Wannan image wani nasara ne rundunar sojojin Nijar ta samu. Kamar da kuke gani kaɗan daga cikin wannan image, a cikin yankin Tchibarakaten. Rundunar sojojin Nijar ta yi nasarar ƙwace wasu tarin makamai daga hannun wasu 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai, ire-iren wanda ke tare mutane suna amshe musu dukiyoyi, suna amshe musu zinariya. Lallai rundunar ta yi nasarar kama wa'annan a cikin yankin Tchibarakaten. A cikin yankin Tchibarakaten na yankin Arlit da ke jihar Agadas, kamar yadda kuke gani kaɗan daga cikin image. Muna fatan Allah ya ƙara ba su nasarori, ya ƙara taimakon dukkan jami'an tsaro. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da tona asirin dukkan ire-iren wa'annan mutane masu ɗauke da makamai wanda ke addaba al'umma, musamman wanda ke hana al'umma shakat, masu zuwa neman halaliyarsu wajen gina zinariya. Da ka samo ka taho su tare ka su amshe, wani lokutan ma su kashe mutane. Allah ya mana tsari da su, ya ci gaba da tona musu asiri. Ne rahoton da ke zuwa daga Gaya, wani mummunan hatsarin mota da yawa kana, kamar yadda kuke gani bisa wannan capture écran. Rahoton da ke tuwa, wani mummunan hatsari da ya afku a garin Gaya tsakanin motar 'yan sanda da kuma motar bis ta Afirka Asalam, inda suka yi taho magama. Motar 'yan sanda dai da bis ɗin sun yi taho magama, inda suka kwatse bisa hanyar Nijar zuwa Benin. Wani ɗan sanda ya rasa ran shi mai suna Muhammad Ali, kamar da rahotanni ke hitowa. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa da rahama, Allah gafarta masa. Allah ya ba 'yan uwansa haƙuri, kuma ya ba wanda suka jikata kuma Allah ya ba su lahiya. Lamarin ya wakana ne a cikin Gaya, bisa hanyar Gaya Benin, ko ce bisa hanyar Nijar Benin lamarin ya wakana. Allah ya ji kan musulmi, Allah ya kiyaye kuma gaba.
Sannu a hankali, sakamakon ɗaukar ilimi a cikin makarantu na wannan ƙasa na ta ƙara samun ƙarin bunƙasa. Jaridar Le Renouveau ta ce, tabbas kamar da yadda rahoton aikin sa ido da bin diddigin sauyin tafiyar ayyuka a wannan fannin ya sanar, sama da ɗakunan karatu, kalasoshi, ɗakunan ɗaukar ilimin ɗaliban makaranta sama da 2,000 aka gina a shekarar 2021 zuwa 2022, in ji CAPEJ. Wato a makarantun firamare da na sakandare, ɗakunan karatu 2,209 aka gina, waɗansu aka sabunta su, yayin da ɗakunan karatu 2,331 suna nan ana cikin ayyukan gina su, wato domin baiwa ɗaliban makaranta damar ɗaukar ilimi a cikin kwanciyar hankali, musamman ma dai ɗaliban makaranta ɗaya mata waɗanda tuni aka kammala makarantunsu internat guda biyu, wato ilimin ɗaya mata wanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ɗau aniya da alƙawalin kyautatawa a cikin wannan ƙasa. Jarida ta ce a yanzu dai wani ƙarin ƙoƙarin da wannan gwamnatin ke yi a wannan fannin shine na neman kawar da ɗakunan karatu na zana a cikin wannan ƙasa waɗanda ake neman maye su da ɗakunan gina siminti. Sannan gwamnatin na ta ƙoƙarin ganin an bubbuɗe makarantu waɗanda ke kukkulle akan batun matsalar tsaro a cikin waɗansu yankuna na wannan ƙasa. Haka zalika gwamnatin na ta ƙoƙarin ganin ta ƙarfafa matakai da ba da himma akan maganar samun biyan buƙatu na mushannin makaranta. Yau ga ma kuma inda aka samu wani ƙarin ci gaba a nan haka. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce a wannan mako ne fadar shugaban ƙasa ta karɓi bikin karramawa da ba da shaidar jinjina zuwa ga shugaban ƙasar Nijar, shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, da takaddun yabo na musamman zuwa ga ministan tattalin kiwon lahiyar al'umma na ƙasar Nijar, Dr. Iliyasu Idi Mai Nasara, da kuma zuwa ga waɗansu ma'aikatan tattalin kiwon lahiya na wannan ƙasa, wato dangane da irin jan ƙoƙarin da ƙasar Nijar ta yi na samun ragowar mace-macen mata a gurin aihuwa.
Ta ce ganin irin jajircewar magabatan wannan ƙasa, musamman ma a fannin tattalin kiwon lahiyar al'umma ne yasa aka samu ragowar mace-macen mata a gurin aihuwa, ragowar kashi 70%. Wato sakamakon aiki ne wanda babbar ƙungiyar tattalin kiwon lahiya ta ƙasar Amurka HDI ta bayyana. Kwarai ka ƙungiyar ta tabbatar da cewa wannan kyakkyawan sakamako ne wanda babu wata ƙasa a duniya da ta taɓa samun irin wannan kyakkyawan sakamako a tarihi. Har ma da ita wannan ƙungiya ta HDI ta sanar cewa tana kira ga sauran ƙasashen duniya da su yi koyi da irin waɗannan fasa'o'i, hikimomi da dabarun aiki waɗanda ƙasar Nijar ta yi amfani da su har ta samu wannan kyakkyawan sakamako. Da yake magana gaban manema labarai, ministan tattalin kiwon lahiyar al'umma na ƙasar Nijar, ƙwararren minista Dr. Ilyasu Idi Mai Nasara, ya yi bayani dalla-dalla na irin matakai da dabarun da ƙasar Nijar ta yi amfani da su har dai aka samu aka cimma wannan buri kuma aka samu wannan kyakkyawan sakamako. Yau gashi ƙasar Nijar ta zama abin koyi a gurin sauran ƙasashen duniya. Minista ya ce sosai gwamnati ta kawo matakai, aka kuma dinga bin su sau da kafa, musamman ma akan maganar tanadin isassun maganinnukan da aka dinga sakawa a cikin asibitocin wannan ƙasa domin a samu ragowar yawan zubar jini ga mata a gurin aihuwa. Ya ce sannan a hankali irin matakan da aka kafa sun yi tasiri. To, yau shi ko wannan shugaban ƙasa na ƙasar Senegal Macky Sall, yau ina ma dai a ce ya shigo cikin makarantar su Isuhu Muhammadu da Muhammadu Buhari. Jaridar Nijar Inter Hebdo ta ce shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ne yanzu haka shine ake maganar cewa yana can yayan mursisi rungume da manufar yin tazarce a ƙasar Senegal, wai idan ya kammala wa'adin mulki na biyu, wanda fa idan ba a yi hankali ba zai kasancewa na sumbita. Ta ce kar Macky Sall ya manta da irin ƙoƙarin neman hawan ƙahon da su Alpha Conde, su Blaise Compaoré suka tsinci kansa a ciki, kuma kar ya manta da irin neman hawan ƙahon da Abdullahi Wade ya nemi a wancan lokacin na neman yin tazarce a Senegal. Ta ce ya kamata Macky Sall ya yi tuni da lokacin da shi kansa ya yi ta gwagwarmayar yaƙin tazarce a Senegal, kuma kai Macky da kanka za ka zuwa yanzu ka zaƙe kana neman shan tankiya, kana shi kuma kana gani yau da 'yan makonni 2 irin yadda aka yi ta aron gama fito na fito tsakanin jami'an kwantar da tarzoma da al'ummar Senegal, musamman magoya bayan Sonko, har ma aka samu asarar rayuka da jikkatar ɗaruruwan mutane da ma asarar dukiyoyi ba kaɗan ba. Ta ce ya kamata Macky Sall ya yi koyi da Isuhu Muhammadu da Muhammadu Buhari, yayin da a wannan lokacin ana can ana ta kai ruwa rana da raɓar darni a jam'iyyar Moden Lumana Afirka. Jaridar Le Horizon ta ce ko da yake matsalar ba daga abokin hamayya ta hito ba, a'a, ta ce tsakanin su ne 'ya'yan jam'iyyar Moden Lumana Afirka suka ta cin kanan juna, waɗanda ta ce akwai waɗanda yanzu haka suna can sun yi tsayin daka wai na neman samun matsayi mukami a cikin fadar madugun 'yan adawa, duk da cewa ta ce kujerun mukammai na fadar madugun 'yan adawar ba su da yawa. Jarida ta ce ya zuwa yanzu dai babban daraktan fadar madugun 'yan adawar shi kaɗai ne ya tabbata da takardun shiga hannu, sauran 'yan Lumana suna can ɗauke da ƙoƙon bara, wai suna nema da jam'iyyar Moden Lumana ta saka musu akan tarin wahalhalun da suka sha na siyasa. Jarida ta ce yau bayan haka akwai kuma maganar neman samun buro, wato babbar cibiya inda za a kawo fadar madugun 'yan adawa Tahiru Saidu. Tahiru Saidu wanda yau shekara ɗaya kenan tun a cikin watan Fabrairu 2022 da aka damƙa mishi wannan mukamin. Ta ce kuma har yanzu bai buɗe baransa ba, yana can cikin Park Van a cikin unguwar Nouveau Marché Yamai. Ta ce to ma waye za a ba kwangile ta da marshar wanda zai nemo gidan babban baran madugun 'yan adawa? Ta ce mala ai a nan ne matsalar take. Ta ce saboda hatarin 'yan Lumana da dama daga cikin su kowanne na sa a ce shine zai nemo gidan. Rikici ne kawai suka sa kansu na da marshar, a ce kai kai ne da marshar to nan ne kwai guda kwai ke kiwindo ana a rasa wanda za a ce kai kai ka kai ka nemo gidan. Magana ta sarƙashe tana can fa a Lumana. Ta ce to don hakan ne da aka ga cewa ta kici ta kicin yawa, dole aka karkata wannan akala dan neman a samu a warware wannan rikici, daga aka mai da maganar a can a gurin babban mai faɗa a ji na Lumana, wanda shi kaɗai ne zai yanke maganar ya ce to ga da za a yi, a cewar jaridar. Na haka kuma kana ganin malam masha Allah tabarkalla abin malam sannan a hankali ana ta samun ƙarin fahimtar juna, wanda a ranar 4 ga wannan wata na Juwan da muke cikinsa ɓangarorin al'ummomin yankunan Tilaberi suka rattafa hannuwa akan wata yarjejeniya ta neman kyautata yanayin zaman lafiya a cikin yankunan Tilaberi baki ɗaya. Yarjejeniya ce malam sarakunan gargajiya da duk wani mai faɗa a ji na ɓangarorin al'ummomin yankunan Tilaberi suka haɗe a cikin garin Tandikiwindi Walam a gaban ministan cikin gida, gaban gwamnan Tilaberi da sauran magabatan yankin. Wallahi suka saka hannu akan yarjejeniya ta neman samun ƙarin fahimtar juna, cuɗayyar al'umma, a zama tsinciyar maɗaurin ki ɗaya, a fahimci juna, a kawar da cece kucen ba gaira ba sabai. Ga sanan kana gani illahirin sarakunan gargajiya sun je sun samu ganawa tare da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad akan wannan batu, wanda shugaban ƙasa Bazoum.
Bazoum Muhammad ya ƙara jaddada masa alƙawalin cewa zai ci gaba da ba da nashi goyon baya ga duk abin da ya kamata a yi domin a samu a cimma wannan buri. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya. Sai fa a makon gobe idan fa Allah ya yi.
Masha Allah, masha Allah, abu yayi gaba gaba dai Ibrahim Yakuba. Kabiru Messi, in kana ji na, insha Allah ba comment din Allah kai ba, har da comment din Buza. Insha Allah, ni ina ganin in dai bayan Buza, cikin comment din Buza babu inda akwai wutar lantarki. Karo wance ita ma an kai mata wata, kuma ina ganin wata ita ma je kana yi ka ce. Wata injin da yau akwai, gobe babu. A bar magana madatta. Ga mu madatta mun kai kusan misalin 15,000, amma ba mu da wutar lantarki. Dosai dosai akwai shi sosai, ya zo ya zo kuma sun manta da shi. To muna fata Ubangiji Allah sa Ibrahim Yakubu ya ji kukan mu, mu madattawa. Ina ganin dosai wannan na wata madatta wacan ta yankin Buza, ko sa madatta za su kai biyu ko zuwa uku, amma madatta da ce madatta wacan ta Buza, to kowa ya santa insha Allah. To ina ganin dosai na madatta wannan tun zamanin Baba Tanja, Allah ji kanshi, to sai yake. To ina ganin an kasa can kasa. Salo Jibo kasan ko daga shi yana na yi shi ba a sawa shi. To iso ya zaka da shekara 10 tulluka ta bakin Filani. To ga mai girma Son Excellence Bazoum ya zo shekara 2, muna ganin cin abin yana ci gaba insha Allah na wutar lantarki. To mu ma Allah sa dai raba mai koka.
Da alkhairi, lalle wannan gari akwai yawa ko masha Allah, masha Allah. Wajen 15,000 kuma babu wuta, wani abu sai Nijar kenan. A to yayi insha Allah. Ni na tsammanin kamar mu muna da yawa kenan, mun dai kwararre kusan 10,000 ɗin nan ko muna 10,000 din. Daga kawai ba mu da wuta, sai na tsammanin ma kawai akwai garin da bai, sai na ce a cikin Nijar din babu garin da ya kai yawan garin wanda bai da wuta misali. Ashe akwai gaban mu. A to yayi, Ubangiji Allah tabbatar da alkhairi. Lalle haka ne, to muna fata haka nan, mu ma muna kwaɗayi dai cikin wannan shekara. To Allah ya sa ce kwaɗayin mu ya tabbata. Allah tabbatar mana da alkhairi kuma insha Allah. Allah ba mu rabon mu, Allah sa muna cikin masu rabon wannan huta insha Allah. To yayi yayi insha Allah. Lalle suna ƙoƙari wannan bayan Allah. To Allah ya taimaka, Allah ya taimake su kuma. Haka ake so dama su jagorori dama abin lamarin da gare su na aikata suwa. In na alheri na, in ba na alheri na ba, to duk da gare su na aikata suwa, to alherin muke so. To Allah kawo mana shi, Allah sai ya mana alheri a cikin ƙasar mu. To kuma Allah ba mu jajirtaccen shugabannin na irin wa'anga. Yayi, fata alkhairi a gare ku insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ba matsala Kabiru Messi, godiya nake, ba matsala insha Allah, ba matsala, Allah saka da alheri. Kuma wannan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Alhaji Bazoum Muhammad da Ibrahim Yakuba, muna ƙara musu addu'a da gwamnatin wannan Bazoum gaba ɗaya da makarban gwamnati gaba ɗaya. Muna ƙara musu addu'a, Allah shi sa wannan mulki da suke yi na alheri ko kuma ce na adalci da kwatanta adalci, Allah kama musu, kuma Allah sa wannan ƙasa tamu ta zamna lami lafiya kamar yadda muke gani zaman lafiya na wakana a yankuna daban-daban na ƙasar mu baki ɗaya. Allah ya tabbatar da alkhairi, kuma Allah sauka sama da damana mai albarka da cimaka mai albarka, kuma Allah ya tsare mu da jagororinmu, Allah ya tsare mu da jagororinmu insha Allah. Allah ya tsare mu na gwamnatin Bazoum, Allah ya tsare mu na gwamnatin Bazoum da Ibrahim Yakuba da irin ƙoƙarin da suke da irin kai da kawun da yake cikin wannan ƙasa ta mun ta Nijar da ƙasashe na Afirka da sauran ƙasashe na Turawa.
Al'umma komin in Allah kai akan abin da ya shahi batun wutar lantarki. Kamar yadda ya bayani cewa tsawon shekara 2 ana yi musu ƙaryace-ƙaryace, ana cikin kila wakala, har yanzu shiru suke ji, shiru suke ji, suna ta gafara sa ba su ga ƙaho ba. Don ka akwai mutane da dama wanda suka tuntuɓe ni akan wannan kwanakin baya. Bisa wannan abu ana cikin ajanda na Ministan ƙasa, Ministre d'État Ibrahim Yakubu. Cikin waga shekara da muke ciki, idan ba ku ga an sa wuta ba a cikin kwaminin Allah kai, to cikin shekara mai kama ta 2024 za a sa wuta inda cikin inda ya kamata cikin kwaminin Allah kai. Kuma suna cikin ajandar shi ministan ƙasa, Ministre d'État Ibrahim Yakubu. Tuni ya ba da umarni, an aiwatar, an sa takardu, an cika komai da komai. Kuma kuɗin da za a aikin, akwai wasu abubuwa da ƙa'idodi da ya kamata a iya cikawa. Sannan kuma tsawon shekara 2 wannan, shi yanzu shekara 1 ke gare da kama wannan ma'aikata, kuma ya aiwatar da ayyuka da ya aiwatar cikin shekara 1 ba a taɓa samun ma wanda ya aiwatar da su ba a cikin shekara 5. Akwai ministocin da suka riƙe ga ma'aikata tsawon shekara 5, aikin da ya cikin shekara guda ba a samu wanda ya yi aikin da ya yi ba. Tabbas ku ƙara haƙuri, wuta za ta kai cikin kwaminin Allah kai da garuruwa ma da ke cikin kwaminin Allah kai, wanda suke sektar-sektar ne, wanda suke manyan garuruwa ne masu daraja kuma suna da mutane sosai. Ba ma kwaminin Allah kai ba, da ma duk sauran komini-komini na cikin jihar Tawa da ma sauran ƙasa gabaki ɗaya. Ɗazu na muku bayani kusan yankuna kusan 14 cikin région ɗin Tillabéri. Su wannan har ma an gama sa musu wuta, an asa foton, an sa wuta kwantar-kwantar da an sanya wutan ma ta fara aiki. Har yau jiya cikin région ɗin ma Zinder ma haka, cikin région ɗin Maraɗi haka, har nan cikin région ɗin Tawa ma haka. Zai kawo gare ku. Na ga ajandar shi, kuma ni kaina ina gaya muku, ba in gaya muku ga abin da muka yi da shi, ga abin da shi, amma mun yi imani cikin ajandar shi akwai wannan gurin, ba ma wai komini komini ba, har garuruwan da ba su, wanda ba komini komini ba, ƙauyuka duk za su samu wannan wutar lantarki. Don haka muna mai ƙara ƙara muku ƙwarin gwiwa da kuma ku jajirce akan addu'a. Insha Allahu wuta za ta iso, wuta za ta zo, ba ma kominin Allah kai ba, da sauran duk komini komini. Shekaran jiya kun gani irin tashoshin da ya kafa a cikin jihar Tawa, wanda za su samar da wutar lantarki mai ƙarfi, wanda za su wadatar da dukkan yankuna daban-daban da ke cikin région ɗin Tawa. Kun ga nan hatta Mayaji ya wuce har Tasara, Tasara can ƙarshen Nijar. Tasara yanki ne wanda ke iyaka da Algeria. Can akwai wata tasha da aka kafa wadda za ta samar da wutar lantarki mai ƙarfin tsiya, mai amfani da hasken rana. A Tamaya ma ya kafa wata tashar wutar lantarki, ita ma mai ƙarfin tsiya, wadda za ta amfani da hasken rana domin ƙarfafa wuta lantarki a cikin jihar Tawa. Domin ƙarfafa ta da kuma ƙara mata ƙarfi. Saboda me? Ana yawan janta ana kai ta garuruwa inda da babu. Ƙarhinta na raguwa. Kenan sai an yi aiki tuƙuru na ƙara ma, ana ci gaba da ƙara ma wutar ƙarhi. Ba sa wutar ba, ba a sa wutar ba, ba ta da unhwani. Wani lokacin ma ta zo ko fanka ba ta kunnawa. Wani lokacin ma ta zo ma ba ta tada ma wani inji. Abin da aka yi so a mai da hankali a kansa, ƙara ma wutar ƙarhi domin ci gaba. Amma ana aiki, ana kai wuta, ana ci gaba, ana sa wuta garuruwa inda da babu, ana sha ana kaiwa, amma wutar gawoyi ba ta da wani isassan ƙarhi. Kenan ana ƙara ma wuta ƙarhi kuma ana ci gaba da ya faɗaɗa ta. Kwanan ga ya hito daga ƙasashen waje, ya ƙulla yarjejeniyoyi da kamfanoni masu hannu da shuni wanda za su ci gaba da ba da gudunmuwa na tallafawa bisa bunƙasa wutar lantarki inta. Ai ba wutar ba, samun isasshen wutar lantarki mai inganci mai ƙarfi shine muna. Ga wuta ba ta da unhwani, kenan gawoyi suka ce jakaruru. Shine abin da ma jiya mai damu baya, waɗanda suka riƙe mukamman wannan ma'aikata ba su ba abin mahimmanci, ba su ba da ƙarfi ba na ƙoƙari na bunƙasa ita ƙarfin wutar lantarki, ma'ana ƙarfi a ƙara mata ƙarfi. Kowa ya san wutar Najeriya ce kuma, amma fusa'a wannan jajirtaccen minista Ibrahim Yakubu, amfani da wannan fusa'o'i na ci gaba da kafa manyan tasoshi masu amfani da hasken rana wanda za su ƙara ma wannan wutar ƙarfi.
Wutar Najeriya ba ta isa mu, mun yi yawan da ba ta isa wannan. To kenan wannan tashoshi da ake kawawa har za a kai lokacin da ma ba mu da ma buƙatar wutar Najeriya. Cikin shekara ɗaya kacal aikin da yi, a tarihin Nijar ba a taɓa samun ministan makamashi ba, minister da energy, da ya aikin da ya yi cikin shekara ɗaya. Kenan akwai nasara, akwai avenir gare shi, akwai nasara, akwai avenir, kuma za a kai inda ake so. Duk inda ma suke shakkun, akwai wanda ma suka ce tun ba yanzu ba, tun kayan Bazoum ma yanzu aka zo aka girke musu itace, har yanzu ba a sa musu wutar ba. Kenan tun lokacin wancan tsohuwar gwamnati aka ce za a samu su, aka yi ta kamfai da abin ga za a samu ku, shuru shuru. Amma tun da wannan ya zo, kowa ya gani, kowa ko maƙiyin maƙiyi ya san ana aiki, in ma bai kai gare su ba zai kai gare su, balantana ma zai kai. Ko maƙiyin maƙiyi a cikin aiki tuƙuru da Ibrahim Yakuba ya yi a wani ga ma'aikata ta wutar lantarki, ministan makamashi da sabunta makamashi, minister da energy, tarihin Nijar ba a taɓa samun ministan da ya aiki tuƙuru kamar sa ba. Kenan don haka muna mai yabawa al'umma kominin Allah kai su ci gaba da hikini cewa wannan wuta za ta kai gare su, saboda mi wanda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya ba wannan ma'aikatan, mutum ne ma'aikaci, mutum ne mai ƙoƙari. Ba ma kominin Allah kai ba, har wasu yankunan ma da an kai musu fotuna an girke, ba a kai ga wutar ba, ana da ana installer duk wasu takardu masu kura wanda an canya kuɗin koko babu kuɗin. Kenan dole ne sai an bi hanyoyin da za a bi. Shi mutum ne mai ƙoƙari ya shiga ya hita domin a samu kuɗaɗen da za a ci gaba da aiwatar da kuɗaɗen da za a yi sa aiki. Kusan kai wuta ba jan ta ba ma a ce a ja ta ta tahi kai ta gari, aiki ne mai kuɗi, miliyoyi ne ake kashewa sosai. To wataƙila waccan an zuba kuɗin, yanzu babu kuɗin, koko kuɗin an sa su wani waje, koko kuɗin an yi waso so da su. Shi ya zo aiki ne. Kenan inda aka kai abubuwan wuta, dalilan ba a saka kuɗi ba, ko dalilan an sa kuɗi amma kuɗin babu su, ba a san inda suka yi ba, ko dalilan an sa, an ba da izinin a sa, an sa komi, an cika ka'idoji, babu kuɗi, an rasa inda kuɗin suka yi, ko kuma kuɗin ba su isa ba, ko kuɗin ba su cika ba. Kenan dole ne sai an bi hanyoyin da za a sa. Kenan muna da yaƙinin cewa za ku samu wuta, saboda mi wanda ke wannan ma'aikatan mutum ne jajirtacce, mutum ne ma'aikaci ƙwararre gogagge. Tabbas cikin satin gama zai yi tafiya duka cikin wannan ayyuka na ci gaba da samo wa Nijar alherai, abubuwa daban-daban, kamfanoni masu hannu da shuni, saboda ƙwararre ne, ya san yana da ƙwarewa akan diplomasiya, sannan kuma mutane duniya an san shi. Duk lokacin da ya zo da wata buƙata ta abin da ya shahi masu hannu da shuni ko kamfanoni ko wasu abubuwa, suna ci gaba da ba da gudunmawa. Kuna dai ganin manya-manyan tashoshi na samar da wutar lantarki da ake kafawa cikin jihohi daban-daban. Nan ma kwanan gai zai zo ziyara nan jihar Maradi, zai kafa manyan cibiyoyi, manyan tasoshi na samar da wutar lantarki wanda za su yi amfani a nan cikin jihar Maradi da cikin jihar Tawa da cikin jihar Damagaram, Zinder. Kenan muna mai tabbatarwa al'umma kominin Allah kai ku ci gaba da ba da goyon baya da kuma addu'a, Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da kawo alkhairai masu yawa a cikin kominin Allah kai. Kuma insha Allah dukkan abubuwan da ake gani duk za a abun ga. Don haka cikin kamar na bayani kun ji kuna cewa tunda dai an ƙi zuwa, an muku ƙaryace-ƙaryace, an muku kamfai kaza kaza. Shi bai mu ba, shi ba daga cikin wa'annan wanda suka yi wannan abubuwan, shi daga baya ne ya zo. Kun san wanda suka yi wannan abubuwan. Sannan kuma barazana na itace da kuke cewa za ku yi laye da su, a ku yi haƙuri, ka a yi wannan, a lura da su, kuma a sa ido a kan su, a tsare su. Kuma insha Allah nan ba tare da ɓata lokaci ba za a sa wannan wuta a cikin kwamitin Allah kai da sauran ma yankuna daban-daban insha Allah. Kenan ku yi tattalin wa'annan itace, za su amfane ku insha Allah. Za a zo duk aka kafa su, za a ja wuta a cikin komin da sauran sektar-sektar na kwamitin Allah kai, inda wuta bata kai ba duk za a kai ta insha Allah. Hakan ma tunatarwa ne, yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tsawaita dangance da abubuwan da nake so na faɗa cikin bayanan, yawa ne da su. To, salamu alaikum. Muna godiya ƙwarai da gaske. Insha Allah za a sa wuta, za a sanya. Za a sanya. Kuma duk wanda ke da wasu shawarwari ko wasu abubuwa da ya kamata mu su bamu. Ba sai mun hito ba mun ce muku an yi, mun yi kaza, mun yi kaza, ko mun ba da bayanai kaza ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Ba sai mun hito mun yi wasu abu ga ko mun yi wani yaƙini, saboda mi Allah subhanahu wataala ya ba mu dama wanda ba mu taɓa tsammani ba za mu samu wannan damar. Ko zan iya cewa Allah ya ba ni dama wanda ban taɓa tsammanin cewa na samu wannan damar ba. Kenan dama ce, lokacin da ka samu dama ka yi amfani da damarka. Lokacin da ka samu dama ka yi amfani wajen ba da gudunmuwa akan damar da ka samu. Wataƙila ba za ka taɓa samun irin ta ba. Wataƙila zuwa gaba ka samu damar da ta yi wannan. Wataƙila zuwa gaba ba za ka taɓa samun damar da ka samu ba a wannan in ta tayi. Kenan ka yi aiki da lokacin ka. Duk kowane lokaci ka yi amfani da lokacin da ke gare ka. Na gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.